أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu a lokutan da muka ba da daga ƙarfe 11 zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani haɗaɗɗe za su tuntube mu duk inda suke a duniya insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. To, tambayoyi da amsa da kuma albishir. ‘Yar uwa wadda take buƙatar baya, hips, kakki bata ma kanki lokaci. Karki je ki ji wasu maganganu wanda za ki zo ki ɓata rayuwarki. Me ɓata rayuwa? A zo a fara baki wasu mai wasu mayuka suna nan yanzu sun fito wanda ake saida wa mata wai zai ƙara musu hips. Wallahi ki kiyaye, za ki ɓata rayuwarki, bayan ki zai zagwanye. An samu wannan matsalolin can da can da can da can. Wannan haɗin da muke baku wanda kuke ganin kaman ba abin haɗawa ba ne, duk da alhamdulillahi mutane da suka haɗa wannan maganin da nake faɗa, wallahi ko rama ce kake, ko namiji ko mace, rama ko ka tashi rashin lafiya ka rame ka tsotse, ko kuma haka nan kai ta tsotsewa kana ramewa, an je an yi bincike an tabbatar akwai matsalolin da suke damun ka, ta wannan sai a nemi magani. Amma ba abin da ke damun ka kuma ba ka sa ma kanka wani tunani na tashin hankali ba ne, ku je ku haɗa wannan haɗin. Duk ramewar da mace take yi, duk ramewar da namiji yake, ko yaro ne ya cika rama, ku dama wannan haɗin ku bashi ya sha. In Allah ya da ba za a samu wata ɗaya ba sai kaga yayi kumari, yayi kiba. To duk abin da za a sha shi ya kiba a mata, su kuma yana saukan musu da hips, wasu yakan tada musu da nono, ya danganta. In dai hips kike so, mazannai, wa'annan abubuwan da na faɗa guda biyu, don girman Allah ku je ku haɗa su. Dankalin turawa da nonon shanu ko nono na Fulani in ba a samu madarar shanu ba. Dankalin turawa, in yaro ne ake so ya riƙa ƙiba a haɗa masa, in ma namiji ne yake so ya kumari ya ƙiba a haɗa masa, in mace ce ba take ramewa a haɗa mata. In hips kike so ki hips mazannai, ki wannan abin na wata ɗaya ki ga ikon Allah. Ana damawa ne daidai cikinka. In aka samu dankalin turawa ƙwara uku za ki iya ci, ƙwara biyu za ki iya shanyewa, ɗaya ma za ki iya, biyar sai a dafa su ko a fere, in an fere a dafa, ko kuma a dafa sannan a fere, duk wanda aka yi yayi. Abin da ake buƙata ne dafaffen dankalin turawa, sai ki zuba shi a kofi, sai ki ɗauko madarar shanu sai ki zuba ki dama sai ki sha. Idan ba a samu madarar shanu ba, za a samu nono mara tsami ki dama ki riƙa sha. Kullum ki sha wannan, wallahi za ki mamaki. An gwada shi ne ya yi, gwadajje ne. To kar ku je ku ɓata rayuwarku akan wani abubuwa da ake zo ana zuƙo baya ko ana ba da wasu mayamaye da suke sa ka ga fatar mace ta yamutse, ta zagwanye, ta lalace. Ki ba hankali, halitta ce ta Ubangiji, haka Allah ya halicce ki. Amma in kina son ki kamba masu su ɗan ƙaru kuma ki samu ɗan abin da kike so, akwai abubuwa na gida da zaka sha, ba sai kun je kuna amfani da wancan abubuwan ba. Muna fatan za a kiyaye kuma za a gwada. In an gwada an gayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.